Akwai wani kuskure da waɗansu suke yi da yawa, mutane za ga sun rubuto tambaya, sai mutum ya ce yana aikata wani laifi, yayi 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 ya daina, ya kasa dainawa, don haka wai yana roƙon Allah ya dan gallaza masa wani abu don ya daina. Akwai wanda ya ce yana istimna'i, yayi yayi ya daina, don haka shi sai addu'a ma Allah ya mai da shi impotent, shikenan sai ya zama ma gaba ɗaya ma ya daina jin sha'awa. Kaga wannan ai rashin hankali ne. An jarrabe ni da kaza, Allah Ubangiji ka yafe mun, kuma Allah ka shirye da ni in daina, shikenan. Amma ka ce Allah in ba zan daina ba ka nuna mun kuskure na, wannan babban kuskure ne. Wanda duk zai haka sai alladhina la ya'lamu, wanda ya sani sai dai girmama Allah, ya yi ladabi, ya tuba, sannan ya nemi Allah ya kawo sauƙi. Allah ya ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Wannan mu sani, wato shi kafirci kar ka ɗauka akwai sabon yayi. Kafirci duka iri ɗaya ne, sai dai salonsa sai dai bambanta, amma kafirci kafirci. Wannan maganar da zaka ji duk mutum ya faɗa ta kafirci, wa qad qalu kalimatal kufri wa kafaru, mutum ya faɗi kafirci kuma ya kafirta, dama haka ake yi, ba yanzu ne aka fara ba. Duk maganganun kafirci ba irin abin da Allah bai ji ba, amma Allah Maɗaukakin sarki yana da haƙurin da duk abin da ake faɗa yana jin su kawai, da kuma abin da ake aikatawa Allah yana gani. Allah ce kar ka ɗauka wai Allah kamar ya gafala ne. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun innama nu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima cikakkiya da ta sa ka lura mutum yana aikata laifi, duk laifin da yake aikatawa idan Allah ya ce zai shekara 70 sai ya kai shekara 70 nan fa, kuma ya fara tsiyar tun yana shekara 20, saura masa nawa? 50. Amma Allah yana ganin sai yana ta yi, saboda kowa yana da ajalinsa, sai ya kai ajalin nan Allah yana ta haƙuri, yana ta saba masa, yana ta yi, sai ce je kai ta yi abinka. To kamar yadda kake gani Allah yake yi wa mutane individuals, haka yake yi wa garuruwa ma. Likulli ummatin ajal. Duk tsiyar da ake a ko'ina sai mutum ya ta cewa kai to yanzu ƙasa kaza yanda ta addabe mu, ni yaushe ne Allah zai durmuya ƙasa kaza, yaushe Allah zai halakar da wuri kaza. A'a, likulli ummatin ajal. Yadda kaga ɗan adam yana tsiya Allah ya bar shi, su ma haka Allah zai bar su sai sun kai ajalin su. To kuma kai baka sani ba, wannan mutum da kake cewa me yasa Allah bai masa kaza ba, kana nan kana nan, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Sai kaga Allah ya sa wata rana sai zama abar, sai ya zama shine masoyinka saboda ya karɓi kalmar shahada. Don haka ita ma ƙasa kaza da zaka ga kamar me yasa Allah ba zai mata kaza ba, duk addu'a nan da ake yi, likulli ummatin ajal, ajalin su ne bai yi ba, ta yiwu su din ma baka sani ba. Wa ma yush'irukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ka sani ne cewa ba za su yi imani ba? Allah ne ya sani. Ta yiwu su yi imani, ta yiwu ba za su yi ba. Al'amarin duk yana hannun Allah ne. Kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Allah ce zukatansu ne suka yi ɗaya. Kaga kadhalika qala alladhina, amma bai ce tashabahat alsinatuhum ba. An gane? Li'anna al-qalba huwa dallu ala ma yantiqu bihi lisan. Yawa, zuciya ita take sa harshe ya faɗa ai. Duk abin da kaga ana faɗa na banza idan zuciyar ta ɓaci ne, shi yasa Allah ce tashabahat qulubuhum. Ba wai harshen ne ya daidai ba, zuciyar ce ta yi daidai. Saboda abin da za a faɗa a harshen zai iya bambanta a yare, shi yasa ba zai ce alsinatuhum ba. Zai iya bambanta, wani ya faɗa da ƙarfi, wani ya faɗa a hankali, shi yasa ba za a ce harshe ba. Zai iya zama ya bambanta, wani ya daɗe yana faɗa, wani sau ɗaya ya faɗa, shi yasa ba za a ce harshe ba. Amma tunda zuciya ta yi daidai, shikenan, to duk abin da zai zama ƙarshe result ɗin zai zama iri ɗaya ne. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mun riga mun gama bayyana ayoyi. Duk ayar da wani yake nema ba za a taɓa iya challenging ɗin Allah akan akwai aya ta kaza kan har yanzu Allah bai faɗa ba, babu ita. In dai ta shiriya ce, liqaumin yuqinun, wanda duk yayi imani da Allah yana da yaqini, to wallahi ko me kake so akwai aya. Ina.
Ina fata mun fahimta. Wannan alƙur'anin da kuke gani na Allah a cikinsa, wallahi babu abin da babu a ciki. Kad bayyana ayat, mun gama bayyana ayoyi, amma liqaumin yuqinun, ga wanda suke da yaƙini. Idan kai baka da yaƙini, shikenan ba za ka yadda ba. Idan kuma baka da ilimi, shikenan ba za ka sani ba. Amma idan kana da yaƙini kuma kana da ilimi, wallahi za ka gane ko me kake nema akwai a cikin alƙur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay, shine ma'anan qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Mun gama bayyana ayoyi. Duk abin da mutum yake nema na shari'a akwai a cikin wannan alƙur'anin. Shi yasa Allah ya ce wa nazzalna alaikal kitaba tibyanan li kulli shay. Mun saukar maka da wannan alkur'ani ne don ya zama mai bayyana, mai fayyace, mai filla filla da komi. Wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Wannan ya nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dan aikan Allah ne. Duk wanda ya ƙaryata dan aikan Allah ya ƙaryata Allah. Inna arsalnaka, Allah ne ya aiko shi, bashiran wa nadhira, yana mai albishir, yana mai gargaɗi. Duk wanda yake so ya daidai da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aikinsa a da'awa, to ya zama bashiran wa nadhira. Kar ka zama ɗaya, kar ka zama bashiran kullum sai dai ka rinka ba da labaran aljanna, abu masu daɗi, komi halal, komi daɗi, komi gangara, baka gargaɗi, a baka gama cikawa ba. Sannan kar ka zama nadhiran zalla ba bashiran ba, kullum wuta kawai. Ku yan bidi'a ne, ku kafirai ne, ku yan wuta ne, ku yan kowa ba daidai yake yi ba, kuma kowa in yana neman sanyi in ya zo ta wurin ka to babu, kai kawai wuta ne kullum. To Allah baya son wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin mene? Bashiran wa nadhira. Wa'azin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wa'azin da idan kana yin mai kyau zaka je ana gaya maka mai daɗi sai ya ƙara maka ƙwarin gwiwa. Idan kana yin ba daidai ba sai ka je ana razanar da kai saboda ya sa ka ka dawo hanya. Amma kar ya zama yana albishir har wa masu yin mummuna, kar ya zama yana yin gargaɗi har wa masu yin kyakkyawa. A'a, ya yi albishir wa masu yin kyakkyawa, ya yi gargaɗi ga masu yin mummuna. Wannan shine abin da ya dace da aiken Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Sannan wala tusalu an ashabil jahim, kar a rinka tambayar ka akan yan wuta. Wala tas'al an ashabil jahim, kar ka yi tambaya akan yan wuta. Al-imam Ibn Kathir da al-imam al-Qurtubi da yawa daga cikin malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan aya waɗansu daga cikinsu suna tattauna magana akan makoman iyayen manzan Allah sallallahu alaihi sallama da aka zo aka tambaye shi, shine Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan aya. Amma mu wannan mas'alar ba yanzu za mu tattauna ta ba, akwai ayar ta ta musamman sai Allah ya kai mu suratul Isra, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wanda duk yake so ya ji cikakken bayani a nan ya jira mu Allah ya kai mu suratul Isra. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.